Maganar mai da aure na ne da ni da Tani, saboda sun ji za a yi min ɗan madamin Sumaila sarauta.
Yaya, gaskiya ina ga kawai ka rabu da mutanen nan, ba su da wani amfani.
Ai dama na san ƙaryar banza ce. Yaushe za su yadda ta auri wani ɗan iska ga basaraki ga sarauta?
Gaskiya ne.
Ina nuna ma, ka san ita sarauta fa tun daga farkonta alfarma ce. Babu wanda zai ƙi baiwa basarake yarsa, ije ibewa ɗauki yarsa ibewa ɗan bawa ko ya aura wa bawa ita. Wannan shi ne.
Amma yaya ni fa ina ganin ka haƙura da mutanen nan kawai gaba ɗayansu.
Yawwa. Kai, me kake cewa?
Su an ta ni mana.
Kai, to ka bi duniya a sannu. Kana shaye-shaye ne? Ni ne za ka ce rabu da ta ni? Ba.
Yaya, kai ya kamata ka bi duniya a sannu. Saboda mutanen nan ba sa ganin darajar komai a duniya in ba kuɗi ba. Musamman mahaifinsu.
Wannan kalaman naka babin duniya a sannu.
Ni gaskiya na ma fara tunanin gaskiya zan haƙura da ziman. Na haƙura kawai. Haba. Mutane kuɗi kuɗi kawai, kuɗi kuɗi.
A gurinka kenan. A gurinka ne kake ganin haka. Amma ni a wajena babu wani mahaluki da ya isa ya ce da ni rabu da tani ko zai taka min birki akan tani, ban rabu da shi ba kowane ne.
Har ni?
A guje ko kai ne. Ko kai ne zan rabu da kai.
Yaya,
Na'am.
ka san me yasa suka kira ka kuwa?
Na sani mana. Ai akan sun ji za a yi min dan madamin Sumaili ne sarauta.
Wannan ita ce matsalar, ba akan haka suka kira ka ba. Sun kira ka ne saboda na je na mayar musu da kuɗin su da yake hannunka naira miliyan 30,800,000.
Eh, ka biya su.
Na biya su kuɗin tractor da mahaifinta yake bin ka naira miliyan 30,800,000, shi yasa suke neman ka.
To amma
Ina gaya ma ba sa ganin darajar komai a duniya in ba kuɗi ba, amma ana gaya ma kana faɗan abin da kake so.